نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan marice mai albarka, a wannan yini, kuma a wannan masallaci domin ci gaba da darussan da aka gabatarwa. Yau muna cikin dai wannan littafi na Ba'alu Akhda'il Musallina, darasi na nawa ne? Darasi na 8. Za mu tashi darasi na 8 insha Allah. Yau muna 27 ga watan Rajab mai albarka, mai alfarma 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, 27 ga watan 1 2025 miladiya. Za mu tashi fasali na 6, shahi 33. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل السادس: أخطاؤنا في الأذان والإقامة وإجابة المؤذن والمقيم. الأذان شعار من شعائر الدين، علق بالصلاة لأن الصلاة تأتي بعده، وهو إعلام بدخول وقتها ونداء إلى ترك الاشتغال بشيء لأدائها. وحكمه عند الشافعي وأبي حنيفة رحمهم الله سنة مؤكدة في حق المصلي وحده وفي الجماعة، وعند مالك رحمه الله سنة مؤكدة في حق الجماعة. أما فضله فقد روى إمام البخاري حديثا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. ومن أخطائنا حول هذه العبادة الكبيرة كبيرة الأجر ما يأتي. أولا، عدم إعطائه أهميته بعدم دخول العلماء والأكابر فيه. ثانيا، حمل المؤذن كالوضيء القدر في الأمة ولا يعطى حقه من الإكرام. ثالثا، ما جاء
من قبل
في بلاد هوسا من زعم أن المؤذن يعيش فقيرا أبدا. رابعا، تساهل بعض المؤذنين في عدم طلب العلم مع كونهم مع الأئمة. خامسا، عدم اجتهاد بعض المؤذنين في إصلاحهم أذانهم وعدم تعلمه من قبل العارفين به من أهل العربية والتجويد. سادسا، عدم مراعاة أوقات الصلاة لبعض المؤذنين، والمؤذن من وظائفه معرفة أوقات الصلاة وحفظها. سابعا، زيادة ما لم يثبت في الشرع قبل الأذان وبعده، مثل التعوذ أو البسملة قبله، وهكذا في الإقامة. وكل هذا من أخطائنا حول الأذان والإقامة يجب إصلاحها فورا.
Na'am. To bayan fasali na 5 mai magana akan al'aura, sai alfasalu sadis, fasali na 6, akhda'una fil azani, kurakuranmu a wajen kiran sallah, wal iqamati da iqama, sannan wa ijabatul mu'azzin, da kuma kurakuranmu wajen karɓa ma shi mai kiran sallah, wal muqimi da shi mai iqama. Al'azanu shi dai kiran sallah shi'arun, wani take ne, wani alami ne min sha'air dini, daga manyan alamomin addini. Ullika bis salati, an allaka kiran sallah da sallah, li'anna salata ta'ti ba'dahu, domin ita sallah tana zuwa bayan kiran sallah. Wa huwa ilamun bi dukhuli waqtiha, shi kiran sallah sanarwa ne da shigar lokacin sallah. Sannan wani da'un ila tarkil ishtigali bi shay'in bi ada'iha, kuma shi kiran sallah watan kira ne zuwa ga a bar wasu shagalce-shagalce na komi a zo a ba da sallah. Shi yasa ka cewa hayya ala salah, Ku yi gogawa ga sallah. Hayya ala sala, watan ku aje abin da kuka yi ya ku al'ummar musulmi, ku yi gogawa ku zo wurin sallah. To don haka ya zama tarkil ishtigali bi shay'in li ada'iha, don a zuwa ba da sallah. Mai kasuwanci ya rihe, mai miya dakatar. Wa hukumuhu, hukuncin kiran sallah inda Shafi'i wa Abi Hanifa rahimahumullahu, wurin Shafi'i da Abu Hanifa Allah ya masu rahama, sun ce sunnatun mu'akkada fi haqqil musalli wahdahu wa fil jama'a. Wato sunna ce mai ƙarfi ga haƙƙin mai sallah shi kaɗai da kuma wurin jam'i, su duk ɗai ne. Da wanda zai sallah shi ɗai da wanda zai sallah cikin jam'i, a wurin Shafi'i da Abu Hanifa duk ɗai ne, sai sun yi kiran sallah. Amma wa inda Malikin rahimahullah sunnatun mu'akkada fi haƙƙil jama'a, sunna ce mai ƙarfi cikin haƙƙin jama'a kawai, in wuta wurin jama'a ne, an fahimta. To abinda ba a faɗi ba nan cewa za a gani wanda zai fito cewa abinda an kame da shi sunnatun mu'akkadatun fi haqqil jama'a, fi haqqi jama'atin tadlubu gairaha wa illa fala. Wancan wanda za a gyara haka zai fito. In ba ta bi wata, mu 10 ne, mu ne za mu yi sallah, to shikenan sai kawai mu tashi mu yi sallah, ba mu jiran wani, ba mu bi wani ya zo mu yi sallah tare da shi. An gane? To bai zama sunna mu'akkada ba, ya zama mustahabbi. Amma kada mu mance da abin da mai Izziya rahimahullahu ya ce ko ai yayi wata magana mai Izziya ko wa zai tuna min magana da mai Izziya? Waga Izziya ya gida fa, ba wai wata Izziya ta sama ba. Yawwa, wa yustahabbu lil munfaridi li an yu'azzina li hadisi, a ci gaba, li hadisi Izziya, li hadisi ta sai mun dawo nan da li hadisi ka kusa da ya kusa li hadisi, yawwa, li hadisi Abi Sa'id al-Khudri, shikenan. Ya kaga shi nan mai Izziya ya ƙoƙari ya ce tunda ya kawo hadisin da su hana Shafi'i da Abu Hanifa sun ka dogara ga shi, cewa shi Abu Sa'id al-Khudri makiyayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kai ɗaya za ka yi sallah, duk lokacin da sallah ta yi ka yi kiran sallah ka yi sallah. Har ya ce babu abin da zai ji kiran sallah kan nami nami face akwai wani sakamako da za ka samu. To wannan kiran sallah kenan. A nan ba mu faɗi to mi an masaba Imamu Ahmad bin Hanbali ba ko mun ji masaba uku. Akwai nan sunnatun mu'akkada. To wasu malamai kamar Zahiriya da sauransu cewa a duk ya wuce sunnatun mu'akkada, ai wajibi ne, tilas wajibi ne, ya ma wuce sunnatun mu'akkada. Amma fadaluhu, abinda an falala kiran sallah, faqad rawa Imam al-Bukhari rahimahullahu hadisan. Imam al-Bukhari Allah ya mashi rahama ya ruwaito hadisi an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam law ya'lamu an-nasa ma fi nida'i. Da mutane sun san abinda a cikin kiran sallah wasaffil awwal, da yin sallah safin farko, summa lam yajidu, sannan ba su samu dama ba illa an yastahimu alaihi, sai su yi ƙuri'a ta ayi ƙuri'a. To amma da ba a san falalar ba, ba a ma riganganto wajen maganar cika fam na biɗar ladanci. Shikenan ba mu san mi akwai ba ciki. Kai akwai inda ma fa sai da an ka tattauna, malamai karara magabata sun ka tattauna, wai tsakanin liman da mu'azzin, tsakanin liman da ladan, wai waye?
Aka yi ta tattaunawa, sai dai abin da ɗaya yasa sun ka ce liman yahi, inda liman ba shi a sama ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi kiran sallah. Ai an gane. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi limanci, Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu radiyallahu anhum, Alhassan, sauran waɗanda sun ka biyo baya duk su limammai, suna da masu kiran sallah, kowane yana da mu'azzin. To ya nuna a dai ce limancin nan shi asaba, don da bai yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba abin da asaba. To nan malamai sun ka raba gardama, sun ka ce a tsaya dai nan. Amma akwai waɗanda sun kai tsaye ladan mu'azzin, suka ce shi wa liman yanzu in masallaci ladan guda ne, shi ɗai ne ya tsaya, in bai zo ba, saboda shi ladan wa idan ladan ya ƙara minti 5 ga lokacin da daidai ya kiran sallah, to wallahi ya sa wasu su kasa samun jam'i, sai wasu sun kasa samun jam'i. To balle in ba a yi kiran sallah ba, daɗa gaba ɗai a waye gari lokacin sallah ya ba a yi kiran sallah ba, ai jarima ba abu ne, jarima ce, ai tashin hankali ne. Shi yasa shi ladan zaka ga duk inda yake hankalin shi na ga masallaci, inda shine zai ce a zo wurin sallah da liman da kowa ku zo wurin sallah. In ladan bai kiran sallah ba, ko liman yana iya shagaltuwa. Ah, to in dai lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Bilal yana kiran sallah, wani lokaci ya zo sai ya zo isko manzo sallallahu ya Rasulullah as-sala, sai isko wani al'amari ya rikice. Akwai sulhin da ma ya rikice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi sallah. Wani lokaci sai akai gaba har shi sulhi, don shi sulhi sai ya kai in an dan tsaya shi kenan sai an dawo ƙasa. Wani ma kafin a yi sallar duk ya sake hurewa, da ka buge shi da ayoyi da hadisai, to da ya hito shedan ya ce gakka yadda. To shi yasa a yi ƙoƙari in sallar wadda adda lokaci ce a ƙara lokaci, babu komai. Amma fa wannan shi kenan, falaluhu kenan. Wa min akhda'ina haula hadhihi al-ibada kabiratil ajr. Akwai daga kurakuran mu game da wagga ibada mai girman lada. Nan ba ladan muka so mu kawo ba da hadisan, ai cikin falalar guda ɗaya mun ka ɗauka, amma ai akwai hadisai da yawa, adadin muryar kafa, adadin inda mala'iku suke ta ana yi maka addu'a kai ladan. To yanzu da aka sa lasifika ta ƙara shi kenan ne. To amma cikin kurakuran mu, ko kurakuran ba duka mun ka waɗi ba, adamu ida'ihi ahammiyatahu, rashin ba kiran sallah muhimmanci, bi adami dukhulil ulama'i wal akabir fi ada, da malamai da manyan mutane ba su shiga cikin kiran sallah. Ai an gane ban. To yanzu akwai canji, akwai canji wanda ake ta samu yanzu. Yanzu abinda nake so, aikin da zan bayar, a yau mana bincike inda akwai wani dokta na ilimi ladan, shi za ku binciko mana. Ai an gane ko? Dokta na ilimi ladan. Yanzu dai hammunan arewa da gaba ɗai sai ƙasar Yaraba adda Farfesa liman, dokta liman, sai ƙasar Yarbawa. To yanzu nan ma duk kaga an abin nan. To yanzu muna son dokta ladan, amma dai yanzu muna da waɗanda sun yi karatu na gida kuma sun yi karatun na zamani, kuma ladannai ne ko? Muna da masu digiri, muna da menene misali, wanda zai ƙara nuna mana kenan dai yanzu an ɗauki cewa ba kenan harka ce ta ilimi shi kiran sallah. Don can da tsakani da Allah rabawa an ka yi, sallah ita ta liman, amma shi kiran sallah na jahili ne, wanda duk yanzu shi kenan yanzu ya hau shi kenan ya yi kiran sallah ne, ba magana koyo ba komi. Sannan kuskure na biyu, hamlul mu'azzini kawadi'il qadar. Nan babu wannan lam kawadi, kun ga ai baiwa ga mudafun ga alif can, kawadi il qadari, wanga dole a cire wanga lam, an gane. Daukan makiran sallah kawadi il qadari, da an ce kalwali il qadari, to ga larabci an wadi kawadi il qadari, amma da shi ladan kamar Watan mai zubabbar daraja, kamar bai da kima cikin al'umma, fil umma. Kawai sai a mai da shi kamar shi ba wani mutum ba ne mai kima. Wani wuri da can ga da, to da kwando da lada, wanda an ka mai da kwando, an san kwando ko? Mai shela da aikin yan jarida ne shi kwando. Shi kwando shi a gidan rediyo, kun san wancan lokaci duk umarnin sarki da dokokin sarki ba ga kwando za a ji ba. To wurin, amma in an ka zo wurin suna ko wurin ɗaurin aure, sai a mai da liman, wai ladan, sai a mai da shi kamar ba wani abu ba. Sannan da yawa su ma ladannun da, shi ladan ko ya sa wata sutura babba a shi ba ladan. Sannan wala yuda haqquhu min al-ikram, ba a ba ladan haƙƙin shi da girmamawa. Sai a ɗauki shi ba wata daraja gare shi ba, wata kima ba, ko cikin tahiya al'amura ba a sa da shi cikin komi ba ni ba, haka aka ɗauka. To wannan babban kuskure ne. Na uku, ma sha'a min qablu fi biladi Hausa, abin da ya watsu a da ƙasa Hausa, min za'ami na riyawa wai annal mu'azzina ya ishu faqiran abada, shi ladan zai rayu talaka tab talat. Don akwai wanda ya ce yana dai shawa kiran sallah, aka ce uba ne ci, to ka zaɓi talauci da tsiya, shi kenan. To ka abin nan ne da an ɗauki wannan abubuwa. To yanzu ya bayyana ai ba haka ba ne ko? Ladan ya zama ɗan kasuwa, ladan yana zama lecturer, ladan yana zama malamin makaranta, ladan yana zama kaza, komi ladan yana zama. Da nan ƙasar farkon shigo agaji ba an ɗauki ɗan agaji shi ba kowa ba ko? To amma a je birnin Maraɗi akwai wani ɗan agaji can ne. Shi ko a gwada maka gidan ɗai a ce gidan, kuma har yanzu shi yana alfahari ɗan agaji ne. Mun halarci walima tashi, shi ‘ya'yan shi uku ya aure, duk ya gayyace, aka yi wani irin wa'azi. Waɗanda ma mun ka tafi da wa'azin da su, da mun ka tahi, in ce ina sha'awa, duk da ana cikin muna cikin jarabawa, nace amma ina sha'awa halartar wa'azin nan. Da mun ka tasan ma wurin, sai ni ce to bari in ɓoye gehe, ba nu sanda, na tabbatar da in shiggiru Argungu ya gane ni sai ya kai ni cikin tsakiyar wurin nan. To haka ko an kai can da ya tsalla ijiya ce can sai hange ni. Allah ya sa dai bai ce ko shi ke na ce wai wancan ba malam Kano ne gashi can. Sai an agaji sun ka jawo ni dai an ka zo nan an ka abin Allah ji kanshi. Shi ke nan ne. To wannan ɗan agaji har yanzu yana alfahari ɗan agaji ne, biloniya ne. Gidan in Allah ya daba kamar sai dai wanda ya ga gidan zai kwatanta irin katon gidan da aka shi cikin birnin Maradi. Kuma har yanzu yana alfahari ɗan agaji ne, kuma yana sa uniform. To ka gani nan Kaduna akwai wani ɗan agaji, yau Kaduna dai na ga ɗan agaji doctor. Nan muna da doctor ɗan agaji. Zanna. Eh, ɗan agaji, ɗan majalisa. Har yanzu yana sa kayan ɗan agaji. Zanna, eh? Imani. Oh, a'a, shi wannan wai daban. Shi wannan daban. Shi dai wanga da agaji da aka rijista. A yi rijista a je a yi agaji. Wanda malam Zamfari ya ce, kawai ran nan ne ya ce mani, malam zan yi rijista ne zan shiga agaji don girman ga ya ɗan yawa. Aka ɗora mana girman ga ya kauta ya rijista ya je ko sama da ƙashi kenan da. Ya ce bai natsu ba sai ran da ana wa'azi yana tsaye yana tsaro. Sai wani ya ce kai ɗan agaji. Sai malam ya wai ko da yadda ya ce kai, sai ga abin ya yi ƙarfi ne, wanda ɗan agaji ya yi ƙarfi ne. Sai ce a'a, mi za a yi maka? Faɗa ma abin da za a yi maka. To ka gani kenan ne. Yace ɗan rage ma kan shi lodi. Ya ɗan rage ma kan shi lodi saboda kada ita shi duniya in baka yi hattara ba sai ka ɗauki kanka sai lodi yayi maka yawa. To aikin agaji. Sannan na ga wani ɗan agaji shi ma da abin nan ne, ni na aza wani ya direban wani ne jif gare shi irin babban nan ne, shi ma da kayan shi na agaji. To aka tambaye wani ce a ai shi ɗan agaji ne mai.
To ɗan agaji yana kasuwanci, yana komi, to haka lada ne. Don haka ba gaskiya ba ne cewa ladan talauci zai yi. Kai dai da baka yi ladancin ba, in baka yi hattara ba talauci ne. Bari in ladan ya ce an ce ba a ba ladan aure, ai kira suna. Na biyar, na huɗu, tasahulu ba'dul mu'azzinina, sakkacin wasu masu kiran sallah fi adami talabil ilmi, su ƙi neman ilimi ma'a kaunihim ma'al a'imma. Ladannu ga su tare da limammai, liman yayi ta zuba karatu, su ba da su ba, kowa ɗaukar littafi ya zo ya sa karatu, shi ladan yana can gehe har liman ya wuce, sai dai ya ce na yayi da liman. Kuma su aka samu matsala irin wannan ne, kuma nan ne an ka samu matsala gyara ma wani ladan nada wanda shi gaba ɗaya ba mai magana ashhadu ba, hadu yaka cewa hadu anna muhammada rasul hadu, kuma an karasa da za a yi da shi saboda wancan liman shi abokin shi bai gyara mashi ba. Aka zo bayan Allah ya karɓi wancan liman, to liman sabo ya zo, matasa sun ka ce to liman ya kamata dai a gyara ma baba wannan. To liman ya ce anya. To amma dai ga kuma dole ne da akwai sadda ma limamin sai da ya ji kunya, baki sun zo ƙofar masallacin kuma gidan malamai, sai an kaji wani irin kiran sallah. To ran nan sai limamin din ya yarda da cewa da zai mashi gyaran, ya tashi ya taka ya je gidan shi, ya isko shi har cikin ɗaki yana jin wuta haka, sai da ya gyara mashi wutar har da goro ma ya tafi. Sai liman ka zo? Ya ce eh baba na zo ganin ka, saboda abokin baban shi ne. To cikin nasiha da mi yayi mashi, ya ce to ina son baba ka ɗan bani lokaci in ɗai maka yan gyare-gyare game da sha'anin kiran sallah ɗin nan, don shi kiran sallah haɗari gare shi kaza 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 kaza. Amma ina duk dai ƙarshen magana ya ce to tsaya, bari in faɗa maka wani abu. Sadda liman ya biɗi auren innakka tare mun ka tafi har an kai bikin aure, ni mashi komi na babban aboki. Ya ce sannan da an ka haihe ka maya 16 ni da jaki ta ice. To duk ba shi ba, sai ce wallahi liman ya hika ilimi, ya hika tsoron Allah, kai tare da gwamnati kake. Liman in sarki ya zo gudu ya kai, kai ko tare da gwamnati kake. To duk liman can bai ce ban iya ba sai kai yanzu don ka shiga harkar 'yan zamani. Yana ta ƙoƙari ya ba shi haƙuri, sai ya ɗaga murya sai ya waje. Wai kalmar da shi cikin liman na faɗa mashi abin da mai Izziya ya ce akwai inda kiran sallah yaka kai mutum ma ga kafirci, sai ce wata ni a kafiri. To dan nan malam yan izawa sai sun ka ɗauki magana. Ana zuwa wata kwana wani ya ce kaga liman ya biya yara, wayo ya ce lada ne shi kahiri ne. Kun san na aka samu matsala ko? Na aka samu matsala. Magana yanzu in tattahi koran nan na ana cikin yi mana samina, sai shi wannan malami ya ce yanzu bari ya kwatanta wani abu, sai fara sai faɗa ma ta baki ta kunne ya kara, sai faɗa ma wani wata magana, sai an ka ce wanga ya faɗa mana kusa gare shi, shi ma ya zuwa mutum biyar zuwa bakwai, sai an ka ce na bakwai ya faɗi, ba da wanga na ɗaya ya faɗi ba, na shidda ya faɗi, duk kowa ya caccanza. To haka ake, wai nan take sai an ka ce ya ce mashi kahiri, hitina ta ruru da sauransu. To don Allah inda shi liman ne da suka tabi da aure tare, inda shi ya gyara mashi ba an huta ba. Shi yasa aka ce rantsuwa da Allah, duk limamin da ya gabanna masallaci shi ya rihe ido ya shiru, kha'inun mayaudarin liman ne. Ha? To in dai liman, in dai kwamishina shi ofisa ne a ma'aikatar shi, duk ƙarƙashin shi ake, ba haka take ba? Famanan sakatare ƙarƙashin shi yake, daraktoci duk shi a sama, balle sauran ma'aikata, balle wane ne. To ya za a yi liman ya ga ɓanna ya zai yana jin tsoron ya gaya ma duk wanda an bayan liman mamun shi ne. Sanda liman ya shiga gaba kowane ne, ko gwamna ya zo mamun liman ne. To dukkan da na'ibi da kwamitin masallaci da kuwa duk mamu ne na liman. To sai liman ya ga ɓanna kuma sai ya shiru, ko kuma su sun kaga kuskure tare da liman ba su jawo hankalin liman ba. Su wajibin mamu ne in sun kaga kuskure ga liman Cikin natsuwa su jawo hankalin liman, saboda an yayi ta'asa limamin su za a ce in yayi ta'asa. Ko yanzu nan ne an bugo nan cikin ana koka mana yanzu ta'asa, wani liman Allah sauka yayi ta'asa, haƙoƙan mutane ya canye. Yanzu wallahi kusan magaribar ga kuma mu kaddara sai an faɗa mana ko menene mu shikenan kana zanna lahiya sai an faɗa. Nace to yanzu ni ba gare ni za ka kawo shi ba, dan na ɗaya dai ka. Sannan na biyar cikin kurakuran lada, adamu ijtihadi ba'dul mu'azzinina, rashin ƙoƙarin wasu masu kiran sallah fi islahi a azanihim, wajen gyara kiran sallar su. Jama'a, ko masu labaran duniya ba a gani suna ƙoƙari su gyara, ana kwasa-kwasai, ana komi da komi. Ba shi yasa aka shirya kwas ba a kira wani abin nan ne da hukumar tajawidi. Wallahi an yi ƙoƙari wancan lokaci samar da hukumar tajawidi da har da Alkur'ani mai girma. A lokacin nan in sun kaje ana tara limammai da ladannai, za ka yi sha'awa abin nan ne. Wata rana za su yi dan gulbi, mu a matsayin kwamitin lokutan sallah mu sai mu bi su da baya. Mu abin da muka tambihi ga lokutan sallah, shi ma Lahadi Sulaimanu she jagoranta. To yadda niga suna karantar da limammai cikin girmamawa, aka gyara ma liman, ba ma yadda da mara hula komi ta jawidin shi bai faɗa ma, saboda gayya ga ai an rena shi. Kuma in za a yi waɗanga da an ka tai da su, sai a ce kai ma karanta karanta Fatiha. Ai an gane gashi liman ya ga don yana ƙauye an rena mashi wayo, an ce bai iya Fatiha ba, kuma ba a ce baka iya ba, ba a dariyarka. Wallahi akwai limamin da aka cewa to bismillah, Allah ga ta malam, to bismillah, ce to Fatiha, alhamdulillah. Aka ce ko ai mim ne na ga ta malam, a dan abin ga mim din na a gyara, alhamdu, ya ce to alhamdu, aka ce alhamdu ai mimun ne. An kai ta ƙoƙarin gyarawa. Haka an ka bi masarauta masarauta lokacin. Ba ƙaramin rashin jin daɗi ba ga hukumomin, amma wasu ayyukan duk sun ka faskara. Shi yasa an ka da an ka ce to ai hukumomin wasu ba su aikin da an ka dora musu. To amma akwai matsalolin da ka hana aikin. To shine kai ƙoƙari mana, kai mutum ba shi ka zuwa bi kwas ya kai ma mutum ba bi ɗaya kai a tura shi kwas ba. Ko yanzu malaman tajawidi suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma sannan makarantu a sa kiran sallah. Allah saka ma Shek Malam Alhassan Gumi, shi da ya sa darussan kiran sallah a cikin makaranta. Tun nan kaga an samu waɗanda sun iya. To akwai makarantun da ana ƙoƙari ya zama cewa saboda duk wani abu wanda ba a iya ba sai a yi ƙoƙari. Kowace makaranta malaman islamiyya suna ƙoƙari su hito da tasu hikima. Kwanaki wani malamin islamiyya shi ba hikimar da ya ɗauko ba, mutuwa, mankan gawa da mutuwa da makabarta. An ka kwashi almajiran makabarta, an ka tai an ka kira ni, mun ka tai makabarta, an ka gina kabari, an ka gina kabari, wani ya shiga ya kwanta, wani ya shiga ya kwanta. Wai na ji wani ma'aikaci nan sadda muna shiga ci yanzu su wa gaba kasara kuma har sun ka gayyato malam Kano ma a ce a kwasa yara a zo kabari a zo a ce ai malam Kano ma duk abin da aka kire shi in alheri ne sai ya tayi. Nittahi mun ka zanna nan ne, an kai komi, an ka shiga kabari, an kai komi da komi, an ka gwada an yi hito, an ka gwada rihewa, an ka gwada komi da komi, shikenan ne. To kaga sun yi koyin, sun yi abin da ko wata kowace makarantar da ɗauki uslubi na koya ma yara abubuwa na ibada. Wankan gawa, diba wankan gawa shine muka yanzu cikin Masalihul Insani a masallacin Tudun Wada da Malam Abdullahi ya kawo hakikanin wankan gawa. To duk yana da kyau irin waɗannan abubuwa a iya su. Yace min qibalil arifina bihi, ta hanyar waɗanda sun kasan kiran sallah, min ahlil arabiyya wa tajawidi. Shi kiran sallah sai mutum biyu na iya shi, masu larabci da kuma masu tajawidi. Shi mai nahwu akwai bakin haƙƙin shi ga kiran sallah, ba ba layin shi ba ne. Shi ko mai tajawidi shi kuma akwai nashi, amma kuma mun bai da larabci kuma ba sai an haɗa waɗanga biyu. To su ne za a tai wurin su malaman larabci, an fahimta, sannan da malaman tajawidi. In an zo wurin mawqufan gaira mu'rabin, kaga an dawo ga masu tajawidi ko waƙafi za a yi ma kiran sallah nan wurin masu tajawidi za gairu mu'rabin. Su masu larabci su hitar da shi za a yi, da larabci za a bi abin da ladan zai zo ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, da haka zai cewa.
To nan tajawidi a Allahu akbar. To sannan mu duba mai Izziya jama'a, Allah saka mashi da alheri. Mai Izziya wanda ya tsaya wal yahzaril mu'azzin, mai kiran sallah ya ji tsoro. Ai kamata ya zan dulla dan ya zo ya sa mai Izziyan nan, ka ji sautin wani kiran sallah. Gashi mai kiran sallah na da ƙoƙari, amma ga kuskure yana yi. Ashhadu an watan wurin ashhadu anna Muhammadan, har yanzu ina jin wani mai kiran sallah, na rasa inda lasfikar nan take hitowa, wata wurin anna ɗin nan sai ya ce ashhadu annan Muhammada, annam da ka daura annan Muhammada, kuna ji shi da subahi. Ni ban san kowane masallaci ba ne bare a bi doli ladanin, amma yana da ƙoƙari ladanin nan, sai dai ba daidai ka waɗin anna Muhammadan, sai abin da ya ce annan Muhammadan. Sai na shidda, adamu mura'ati auqati salati li ba'al mu'azzinina, rashin kulawa da lokutan sallah ga wasu ladannai. Wal mu'azzinu min waza'ifihi ma'rifatu awqati salati wa hifziha. Shi ladan ya sani daga cikin manyan ayyukan shi to sanin lokutan sallah. Shi yasa an ka ce wal mu'azzinu, wato shi mai kiran sallah shi an ra'il awqat. Shi liman yana can, kai ma liman ka kirawo ka ladan kai. Wa an ka dora ma alhaki da amana kulawa da lokutan sallah? Al mu'azzin, ladan. Kuma yanzu ana gani da ladan yayi kuskure an samu kuskure. Shi yasa an ka ce in ladan yayi kuskure lokaci bai ba, yayi sauri ya dawo. Dan bai dawo ba an samu matsala. To har dai ga azumi wajen buɗe baki, a ce babu rana, ladan bai tsaya ba yanzu ya duba agogo ya duba menene, sai ya zo ya yi kiran sallah. Allah ɗaya san wanda zai sha ruwa, sai ji ai ladan. Har dai ga abin nan ga jijjihi wurin sahur, in liman ya ƙara minti 3 ɓanna ce, saboda zai sa wasu su zo su yi ta cin abinci alfijir ya bullo. In ka san alfijir ya bullo, akwai fatawa na nan wadda a Sheikh Salihul Munjid ya hita cewa idan ka san lokacin hitowa alfijir da agogo, to ba sai ka jira in agogon nan ya buga ba sai ladan ya ce as-salatu khairu minan nawm ba. Ai an gane. Yace na bakwai, ziyadatu ma lam yasbut fi shar'i. Ladan ya ƙara abin da bai tabbata ba ga shari'a qabla al-azani wa ba'dahu, kafin ayi kiran sallah ko bayan kiran sallah, kuskure ne. Mislu ta'awuz, ladan ya zo ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu akbar. Ladan ba a rubuta wannan ba. In ka tsare ladan sai ce to cewa a'udhu billahi laihi ne, a ba a ce ka ce ba ne, shine kawai. Ai ba bid'a mai wuya kamar idafiya, bid'a ta rabawa. Sai ka ce to don an ce kaza, ai an gane. Wani maganan ma sara kai ya kai da an ka ce illa dan ya ce la ƙarshe ce la ilaha illallah, kai ka ce la ilaha illallah. To da an ka ce ba nan kai in ka ce haka ba sai ka zo da kalmar shahada Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'a, nan ba haka an ka ce ba. To shi magana cewa ce shi duk wanda ya ce ba haka nan ba, ba a waɗin Muhammadu Rasulullah, shi yana tsare mashi kai. Ba a waɗin Muhammadu Rasulullah. Ba kai ne wurin kiran sallah akwai inda za a shaida Allah ilaha illallah ba a shaida annabi Muhammadu Rasulullah ba? Shin farkon kiran sallah da kace ashhadu an la ilaha illallah, baka dawo kace ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ba? Sai an gama. In ba a ce ka ce abu ba, ko ni kyawun shi. Yanzu jama'a karatu alkur'ani bai da kyawu. To an ka ce ga sujada ba a son karatu alkur'ani mai girma. Gama. To don haka watan komi akwai yadda yake, ba a son bid'a idafiya. To watan bugan ladan yayi haka, ko kuma aul basmala qablahu, watan kahin ya fara kiran sallah ce bismillahir rahmanir rahim. A'a. Wa haka zafil iqama, haka nan wurin ma iqama ya faɗi haka nan. Ko kuma duk abin da nassin bai inganta ba. Da tun shekaru da yawa da wani malami yayi wa'azi ya ce in an ce qarqamati sala ko ya karewa ya na aqama Allahu wa adamaha ma damati samawati wal ard, mun daɗe muna yin ta sai ranar da aka tabbata Babu hadisin, babu wannan hadisi, ba tabbatacce ba ne. Ba annabi ne ya ce haka nan ba alaihi salatu, shikenan an gama. Ba koma cewa aqama Allahu adama ha batun da ba a ce a ce ba. Ittabi wala tabtadi, kai ka bi ga ka kaga. Komi kyawun abu in ba a ce ayi ba baya da kyau. Ai an gane, ana karɓa kuma cewa ayi ko ba ai haƙƙin wane? Muhammadu Rasulullahi. Kyautata abu da menene shikenan. Fa kullu hadha min akhta'ina hawla al-azan wal iqama yajibu islahuha fawra, wajibi ne a gyara ta nan take. Na'am.
الفصل السابع: أخطاؤنا في تولية الأئمة والمؤذنين. فالإمام هو الذي يقود المسلمون، هو الذي يقود المسلمين إلى أداء الصلوات الخمس المفروضة والجمعة والعيدين والكسوف والاستسقاء وصلاة الجنائز، وهو كبير القدر لأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو أول إمام في الإسلام.
Yau nan ne adda gyara eh. Muslimina ba muslimuna ba.
هناك قواعد رسمتها الشريعة في تعيين الإمام، فأولى الناس في الإمامة أقرأهم وأعلمهم بفقه الصلاة، لحديث إمام أحمد ومسلم رحمهم الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كانوا ثلاثة فليؤمهم أحدهم وأحقهم بالإمامة أقرأهم. وفي لفظ: إذا اجتمع ثلاثة فليؤمهم أحدهم وأحقهم بالإمامة أقرأهم. والمراد بالقراءة هنا أعلمهم بفقه الصلاة عند إمام مالك. ومن هنا جعل شروط الإمامة كما هو جعل شروط الإمامة كما هو معروف في كتب الفقه على خلاف في بعض الشروط.
Ju'ila. To, ya ce fasali na bakwai, kuskuren mu wajen ma naɗa a imma ɗin da su ladannin ma. Ai da yawa dai limammai naɗa su akai, kuma su ma ladannu ai naɗa su akai. Ina ji komi karambanin mutum dai bai zo kawai isko masallaci ya ce ku daidaita tsawo. Ko kuma ladan don ɗai yana son ladanci ya isko masallaci ya zo ya kankara lasbika ya ce ai sai an kira shi dai an ce yayi ko. Suwa adda haƙƙin naɗawa? Hukuma ko kuma kwamitin masallaci, sadda babu in hukuma bata ɗauki abin ba to kwamiti. To yanzu hukuma ita adda haƙƙin naɗa limammai na juma'a, su kuma na salawatul khamsi shikenan ne al'umma ita ce ka naɗa su. To fal Imamu huwa allazi yaqudu al muslimina, tunda shi maf'ul bihi ne, liman shine ka jam musulmi ila ada'i salawatul khamsi al mafrula, wajen ba da sallolin nan biyan na farilla. Wai aiko limamin ka koda na salawatul hamsi ne mai girma ne jama'a, mai maka wanga jagoranci, ko dai direban ka mai jan ka mota ai yana da girma. Mai jan ka ga ba da sallo dan shi zaka samu daraja 27 ko fiye da haka. In kai kai dai ko kai kai halilul khusri iya karatu to baka samu wannan daraja. Sunan wani babban ƙalubale ne al'umma ta girmama limammanta tun da kaga akwai inda wallahi da wasu wani ya dargargaje bakin kiwon masallaci yana katsa ma liman tsawa, wai ba ka sauri, wallahi an aza da yaro yake, wai limamin ne. Ai akwai inda ran kaka bayan bayani dole sai da limamin har ya kusa ya aji. Watan babu sassauci ina ba shi yasa mai askari ne ka cewa waya jibu intizaruhu li uzurin qaribin, wajibi ne ko lokacin sallah yayi in uzuri na kusa ne a dan saurara ma liman ya zo sai tuna bai arwalla ba, to ko kun miƙe ko dai ku ci gaba da miƙewa ko ku zanna ku ba shi dama ya ɗauki ruwa ya arwalla sannan a tada sallah. To amma irin yanzu da an ba da an huta ko liman ya ce in lokaci kaza yayi in ban hito ba wani ya tada sallah, to abin da ɗaya ladan zai dibawa zai yi bai hito ɗin ba, ko da lokacin yayi sai ɗan diba da ya hangi bai gane shi ba, amma ladan ya ki ɗan dibawa kuma zai sa fa kuna tada sallah nan ga liman can, to ba ku yi abin da shari'a ta ce ba. Amma da an leƙa to liman dai ɗin uzurin ya tabbata bai samu hitowa ba, kaga shikenan an huta. To limamin salawatul khams al'umma bata ɗauke shi da daraja ba wasu wurare, Ba taimakawa, ba tallafawa, ba ganin cewa abin na aiki ne. Da an baka aikin, ka tabbatar da cewa abin wuya gare shi. To sannan wal juma'a, kuma liman ya zo ya jagorance ku ranar juma'a. Ko ka san nauyin juma'a? Yanzu in an ka ce maka liman idan bai tabbatar da ya yi magana da na'ibin shi ba na ɗaya ko na'ibin shi na biyu ranar juma'a, wallahi ko miliyan guda za a bashi ya tai Zariya bai farawa, kawai ya shiga mota ya tafi, bai farawa ko shi wane ne. Dole sai ka biɗi. To wa min samma an ka ce to shi ko na'ibi ga dai juma'a, to bai yawwa na'ibi ya sullace kawai, saboda ai uzuri na iya faɗa ma liman. Yanzu nan akwai limamin da sai da ya fito wanka, ya an iyali ne sun zube kaya, an aje turare, an aje komi, ya yi wanka, ya shahi jiki da mai, yana zowa ya fara sa kaya sai ji cikin shi ya murɗa. Ko da ya shiga makewayi sai ji abin nan ba rawa ba tumami. Ya ce ma iyali a buga lamba, a buga a kira na'ibi. Na'ibi na nan ya kawo, shi ke ce ya sallah. To da ya kira na'ibi, na'ibi ya ce ai ina maru ko ina huntuwa misali, kaga an samu matsala. To ina na'ibi na biyu? Ai mu shi an maslahar yin na'ibai, inda ne sadda wani za a cewa ya tashi ya yi, liman ka ayyana. Amma kuma shi juma'a sai an ayyano. Kaga ko da Annabi sallallahu da ya kasa sallah sai ce mu Ababakare. Yanzu inda ba akwai na'ibi ba ko na'ibi na biyu, idan liman lalura ta kama shi ko salawatul khamsi ne, in dai yana nan to shi za ku jira ya cewa ne ya sallah. Amma in bai nan to ku kalli wanda ya cincimta ku gabatar da shi. Ya ce to wal idaini, kuma liman shi ka jagoranta ido da biyu. Wal khusufi, in kisfewa ta kama liman za a bi ya zo a sa shi gaba. Wal istisqa'i, da roƙon ruwa. Kai wa salatul janaiz, sallar janaizo za duwan ga wazifatul imam. Jama'a, ko yana da hana shi uzuri, za ka ce liman ga jana'iza, dole ya taso. In ko habba zai taso sai ya bi wani ya ayyana. Kai ba laluran ma yau jana'iza ba, yau masallaci ɗaurin aure za a kawo, to bayyawa da kai liman da na'ibi da na'ibi na biyu ya zama cewa ba ku nan, sai a ga kamar ba ku karɓi mutanen nan ba, baƙunci ne kun ka karɓa kuma duk kun wace. Ba mun taɓa sanin abin da taɓa faruwa wani masallaci nan ba, shi liman bai san an biya ma na'ibi umra ba, na'ibin bai san an biya ma liman ba, kowa ya ɓoye ma wani, ba wanda ya sani, shikenan ne. To sai tahiya kowa na magana, shikenan su je su yi aje a yi ban kwana da sarki. Shi ko wani har ya je ya faɗa ma sarki, sai sarki ya ce to ku haɗa ma wanda kun ka bar ma masallaci. Lokacin ba na'ibi na biyu, to sai dai guda ya tafi umra, shikenan. In ko akwai wanda ya gaji ya aje wani ya zo ya ɗauka, tun da lokacin wannan masallaci ƙarƙashin masarauta ce. Wallahi dole liman ya ɗau ya janye, ce kai liman, ai an ka ce ma guda, tun da kai kana zuwa hajji, shi guda yana da wakilci hajji, to ka yi ƙoƙari kai ka bar mashi, shi mai zuwa hajji ya tafi hajji, kai yanzu ka tafi umra. Haka an kai kuma dole an kai ce godiya, an ka mai da kujera, shikenan. Ko an ka ce kuma ba a bashi dama ma ya tura wani maballe ya tura. To wannan shi laluri ne, wani nauyi ne in an ce na'ibi kake ga wuri, to ko ɗaurin aure fa ne sai ka bincika, saboda shi liman in yayi don akwai sadda uzuri zai kama. Uzuri yanzu ran akwai ranar da ta kama kowa an san inda ya ɗin ran nan ba na Allah ya sa shi dokta shi ɗaya nan Dokta Muhammad Harun. To irin waɗannan abubuwa a kai akwai ran da ba Dr. Muhammad Haruna ran nan uku ran nan wani Aminu ma Malam Aminu ya taho ya tsaya ran nan ko guda ba ne da cikin su duk gaba ɗaya ba kowa, amma fa kowa na sani don na riga na tabbatar musu to tsakanin mu su ba wanda zai yi, ba wanda zai tahiya ba tare da an sani ba.
Dole ya zan cewa laluri ne. Salawatul hamsa dai an raba. Akwai mai sallar azhur, akwai mai magariba, akwai mai isha'i, akwai mai subahi, akwai mai la'asar. Kaga wannan an riga an rarraba. To fa huwa kabirul qadari kenan dai liman fa huwa nan malami ya ce dole sai an sa izan yahi. Fa huwa izan kabirul qadari kenan dai liman yana da babbar daraja. Kuma babban abin da ya ƙara ma liman daraja, li'annar rasul sallallahu alaihi wasallam huwa awwalu imamin fil islam, kuma shi a farkon liman cikin musulunci. To hunaka qawaidu rasamat shari'a, akwai ƙa'idodin da shari'a ta rubuta fi ta'yinil imami wajen ayyana liman. Fa aulan nasi fil imama aqra'uhum wa a'lamuhum bi fiqh salah. Wanda ya iya zama liman, wanda ya iya karatu alqur'ani da sanin hukunci fiqhun sallah. Li hadisi imami Ahmad wa Muslim rahimahumullah anna rasul sallallahu alaihi wasallam qala idza kanu salasata, in sun zama su uku, falya ummuhum ahaduhum, to guda ya zama liman in mutum sun zama uku. Wa haqquhum bil imama aqra'uhum, wanda ya cincin limanci wanda ya yi su karatun alqur'ani. Wa fi lafzin idza ijtama'a salasatun falya ummuhum ahaduhum wa haqquhum bil imama aqra'uhum. Amma wal muradu bil qira'a huna a'lamuhum bi fiqhi salati inda Imam Maliki. Eh, ya iya karatu kuma ya san fiqhin sallah. Mujarradin qira'a baka san komai na ahkamus salati ba, ba ta baka dama ka zama liman. Dan in qabliya zan baka iya gyara qabliya, baka iya gyara badiya, baka san shuruɗu da arkanu na sallah ba, wannan akwai matsala. Zai iya wa direba ne wanda an gwada mashi can komi ga mi, amma wasu abubuwa duk bai san su ba, masu in matsala ta faru bai da masaniyar siginin da zai yi ya abin nan, bai da masaniyar kaza, bai da masaniyar, amma fa ya iya darkaka ya banka wuta ga motar misali, in ya riƙe sitari ya iya izawa. To ai abin da aka gudu waɗannan abubuwan na gehe, ka an fahimta. To ka ga liman don ina daɗi, shi yasa wani ya ce jama'a yana nasiha ga malamai masu karantarwa makarantun har da alkur'ani, wallahi a koya ma yara fiqh. Ta faru ga wani yaro ya kan haddace alkur'ani mai girma gaba ɗaya, saboda har da shi sai za ana son kawai ran nan sai an kace a to ai zan ba mu sallah, to ran nan sai ba da sallah. To abin da ɗaya ya zo, abin da ɗaya ya faru cewa to da yammance da ya raka'a biyu bai zauna ba sai ya tashi. To ai kaga in ya riga ya miƙe sun fara mai subhanallahi tunda zai zauna. To dan nan ya tafi tsaye, ya dawo zanne, ya koma tsaye, ya dawo zanne. Dada tun suna subhanallahi sun kai shiru dada, dan ƙara ruɗa shi ne aka ta yi. Da ya dawo zanne, shirun da ya insha Allahu abin da wanda ya faɗi ana karanta aya 30. Ya ce to ya ruɗe. Sannan ya ce assalamu alaikum rahmatullah jama'a ni a gyaranta. To ka gani shi ke nan. Ƙira amma fa ƙira'a ya iya, to babu fiqhun. To Imamu Maliki da an ka ce mashi ga ta malam ƙira'a, ya ce eh, ya ce wa hal tanfa'ul qira'a bila fiqhin, shi an magana Imam Maliki. Shi yasa nan ya ce to inda Imam Malikin a kawo mahallu shahid din dole za a sa mahallu shahid. Wa min huna ju'ila shuruɗul imama kama huwa ma'rufun fi kutubil fiqh ala khilafin fi ba'd ash-shurut. Tanan ne an ka sanya sharuɗan limanci kamar yadda yake cikin littafan fiqhu bisa ga saɓani cikin wasu sharuɗa. Lokaci yayi ko? To wasu su sa wannan sharaɗi, wasu ba su sa wannan ba. To Allah ya mana muwafaka, Allah ba mu ikon gyarawa. Duk abin da ka kai in an kai, wallahi kullum ina tuna abin nan bitar da an kai ma limammai na wanga zone na yamma wanda an kai mana a Katsina. Duk da an sani cikin masu halarta kuma masu gabatar da takarda. Ta amma dai wani limami ya gabatar da wata takarda ta waza'iful imam, ayyukan liman. Limamin polis ne na Najeriya. Kai Malam Musa da kai mun ka dole takardar nan wata sai ka ji cewa to akwai ayyuka da dama na liman wanda ka bari. Sai ka ga ba abin nan ne shikenan.
To wannan takarda al'asab ma nasu shi ai na baka, na yi maka magana, na baka ita ko? To zaka dibo don na zo dai na yi ta biɗar takardar nan gaskiya, wanda ayyukan liman waɗanda kuma tabbace kai da kaji cewa aikin ka ne wajen masallaci, wajen gudanarwa, ba wai liman ɗai shiga masallaci assalamu alaikum warahmatullahi ba ka sullata ka ta yi. A'a, akwai ayyuka wanda ya hau kan liman. To irin waɗannan kwasa-kwasai da aka shiryawa suna ƙara masaniya ga shi liman. Ina tsammanin ko ji ana aya ce ta shirya wannan Jama'atu Nasril Islam ko me, to gaskiya taron ya zan liman mai dai da yawa sun tafi. Sannan nan ma Sokoto Giginya an taɓa shirya mana taro, ina ji na kwana 3, shi ma limamman, amma shi ya tsaya ga limamman Sokoto da Kebbi da Zamfara. To haƙiƙa cikin kwana 3 nan karatu an kai sosai da sosai na aikin liman da ayyukan limamai da sauransu. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu, Allah ka tsare mu, ka babu mahita tsanance tsanancen da al'umma take ciki. Muna roƙo ga Allah ka kawo mana sauƙi. Ƴan uwa waɗanda aka yi garkuwa da su, muna roƙo ga Allah ya ba su mahita.
Ya an shiga nawa malam?
Maru jiya.
An kashe mutum uku, an tafi da mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya jiya.
Tun wajen 12 har asuba ana fafata da
12 har asuba. Inna lillahi wa inna ilaihi. To Allah kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai wani mai shari'a da ya roƙi a yi ma wani ɗan uwan shi addu'a wanda aka yi garkuwa da shi, an dai da aka yi da abin da mutanen nan sun ka ce a baya, dan shi mutumin ko 10,000 bai da shi, amma aka samu da kyat an ka haɗa abin da sun ka ce a baya aka baya. Yanzu sun ka ce ai ina mashin, yanzu wata 3 ana fafatakai ya za a haɗa mashin ɗin. To waɗannan al'amura Allah kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah kai ne kace inna ma'al usri yusra, Allah ka kawo mana sauƙi.
Alhaji Muhammad Mai Dabino ya fita ɗana ne ya aure.
Eh, yau sun dawo. Eh.
Ashe ba iyalan ɗaya sun tafi guda ba, a ɗan ɗan ne kuma an ka ɗauro ma aure.
Oh, shi yau ya faɗi ɗan an ka ɗauro ma aure. Eh, na fahimta lalle. To sun dawo lahiya ko? So an gama an dawo?
Yau an ka ɗaura auren.
Yau an kai ko? To Allah mai kai da su lahiya. Akwai su alƙali Sanusi Magami wanda makarantun shi an yi walimar sauka, kuma duk sun mutane da yawa dai sun tafi, mu ba mu samu zama zuwa ba. To kuma muna fata sun dawo lahiya. To Allah ya kamai ka, ina sauran martahiya, Allah ka mai kai da su lafiya. Akwai ƴan uwanmu musulmi na Palestine, kowa dai ya ji shugaban wannan shugaba da an ka zaɓa America ko ya ce a kwashe Falasɗina gaba ɗaya a mai da su Misira da Jordan. Shi yanzu ra'ayin shi kenan. Amma dai in ba da munafici ba ko Jamus ta ce a to yanzu su Laraba sun ce ba su yarda ba. Shi kuma ya ce lalle laluri ne sai an kwashe su. To eh, a bar mu Isra'ila.
Ina ba mai Isra'ila.
In an ka kwashe da baya sai Isra'ila ta zo ta mamaye. Shi ta hajirin alƙasari ya ce a'a, shi ba lalla shi ne ya kai ba. To su ko Falasɗina su ne sun ka gwada yau sun ka hito gaba ɗai tahiyar kilomita 20 sun kai ƙasa. Dubban dubata in ka gani su zaka ga su komawa wurin su can inda yaka son a share su gaba ɗaya shi kenan ne. Yana da manufofi sosai ga musulunci da musulmi da su Falasɗinawa da sauran ma mutane da dama. Ita Amerika abin da ya dame mata da sharrin da taka kulla ya dame mata, ya za a yi shugaban da a kotu ana yi mai bincike 10 sha nawa kuma an zaɓe shi ya komo shugaban ƙasa. Ko yanzu fa yana kotu. To, al'amari ne ya dame mata. Ko
Kuma suna da kariya.
eh, yana akwai kariyar da yake da ita. Eh? O yanzu an wanke shi ko? To ai shari'a ba ita ɗaya bace. Eh. A bari sai kariya. Ba wai gaba ɗaya ba, su laifuka na nan. To, don haka kaga abin da ya kai kenan. To su Falasɗinawan sun gwada ba su yarda ba. Sannan ita Misira inda ya kaso a zube a Misira. Wai sai ga su Misira abin da suka cewa ka a ɗauko masu hitina kuma a kawo nan. Kaga ba magana ƴan abin nan ba.
Yanzu ma abin da suke nema, suna neman duniyar musulmi a agazo da tanti inda mutane za su shiga su kwana fiye da wajen 130,000 wanda suke nema. Yanzu haza huwa alwal'u fi Falastin. Yanzu cikin ankal din suke bacci, waɗannan rugurguzazzun wuraren nan suke bacci. Shekaran jiya wasu nan sun ka share, sun kai juma'a cikin rugurguzazzun masallatan da komai duk an rugurguza. Su sun ce suna nan ƙasarsu, amma kaga shi yanzu abin da yake abin nan ne. Amma ku saurari wani abu wanda ya faru duk da haka da ɓannar da sun kai da sauransu. Amma shugaban ministan tsaro ya an kai ya sauka, ya kasa da ya bari an ka kai harin na abin nan 7 ga wata na Isra'ila. Yanzu ya sauka, ya faɗi ranar da ma zai aji aiki. Ya ce shi kenan, shi tun sannan yana cikin baƙin ciki, don me yana bari, yana ministan tsaro zai bari. Mu fa ina ji Najeriya ce abba a fara sauka ba saboda sakkaci, kuma shi gwamnati bata fara saukiya ba saboda sakkaci. Mu nan duk wanda an kai al'amari shi kenan kaddara ce. Yanzu ku duba fa bayan an yaƙin ga na shekara 1 da rabi, amma ka san wancan akwai wanda ya sauka da sun kai saɓani da Netanyahu. To shi yanzu wanga cewa dan mi yana yi ya bari har Hamas ta je ta kai hari. Sannan duk abin da suka yi, a gaya maka in al'umma tana da ta haɗiɗi tsari, duk abin da suka yi ba su kawar da shahi Hamas daga doron ƙasa, ba su samu wannan nasara ba. Kuma dole yanzu da Hamas sun ka koma suna dawa sun kai cinikin yarjejeniya. To amma shi ma yanzu wannan Trump ɗin ya ce shi ba zai yarda da zama Hamas a duniya ba. Shi ba zai yarda ba. Sai aka gwada cewa to ai magana suka yi mai da kansu alloli, shi yasa Allah ya jarabce su da abin da ya jarabce su. Duk bala'in da Allah ya jarabce America ita wai saboda girman kai bata isa ta ce su manya ne, sun san ai inda za su samo kuɗin su gyara. A to inda kullun suna ansa kuɗin mutane, kullun suna menene cin amana da sata da kwashi da makami da komi. Ai komi ne yanzu za su sa kuɗi wannan duk gobara inda an kai kuɗin mutane da su za su sa su gine da kuɗin ruwa. Sannan wa bai kai kuɗi ba, ba shi yasa yanzu sai ta ce to waɗanga kaza an cire an abin nan ba. Ba ga ƙasar da an kai zaɓe ba, Amerika ta ce to dukkan waɗannan ne ta hana musu, wai shi an hana musu zuwa Amerika. A to dan hana musu to zuwa Amerika, Amerika me? Ni ina ganin waɗanga mutane wallahi ma hauka gare su. Wai su babban ukuba 'yan Amerika ta ce to na haramta maka zuwa Amerika. An ce akwai wanda sai da an kai mishi allura. Amerika ta hana mashi zuwa Amerika. To wannan shine abubuwan da ake ciki. Muna roƙo ga Allah ya ba su mahita. Akwai wasu kyawawan tsare-tsare da muke ji ga asibitotanmu na nan jihar Zamfara. Ko shakka babu akwai tsananin buƙatuwar al'umma a gyara asibitota a inganta su. Alal aƙalla dai ko a ji sauƙin yanzu yanzu sai Sokoto. Kaga mutum ya rasa inda za shi, sai Sokoto, sai Kano, sai Zaria, ko Kaduna, ko Abuja. Abinda kuma in Allah ya yarda ana iya biɗo likitocin nan. To a cikin jawabin da shi gwamnan jiha ya yi akwai abin faranta rayuwa in Allah ya tabbatar da haka. Cewa ba magana shi likita za a biɗo su, kuma ba maganar likita ya dan kuɗin abin da duk ya kamata a bashi na haƙƙin shi za a bashi. Sannan na'urorin duka an sayo kuma an bakkai da kyauta daga duniya daban-daban. To fatanmu Allah ya sa a tabbatar da haka, su kuma masu tsare su tsare bisa ga amana. Don mu dai amana ce yanzu, ko yanzu da an ka sake ba da tallafin ga wace ƙungiya ce ka hukuma ce ka bayawa wanda sun kai shekaran jiya, yanzu koke na nan 75,000, amma an anshe 70 70, an anshe 50 har yanzu an anshe 50. Wannan tallafi da aka bayawa kwanaki an yi haka da an ka kama har wasu, to ko yanzu kuma an sake yi wani wuri 55. To wannan rashin gaskiya, amma dai mu shawarar da mun ka bayar, wanda ya rashin gaskiya a hukunta shi mana.
Ba a barin azalumi cikin al'umma, a hana mutum zalunci. In ka ansha 50,000 da an ka kwalkwale ke, ko ba a kai ka gidan yari ba dai an ka kwalkwale ko an ka fallasa ka, ai shikenan ne. To Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ka amintar da mana da hanyoyinmu, ka ba mu zaman lahiya. Allah muna godiya da an ka fara jin sassautowa abinci, to sauran kayan masarufi ina ji su kan ba su sassauto ba. Ko akwai abin da ya sassauto? To, yanzu duk su taliya sun rage, duk ta rage. To Allah ka ƙara sassautawa, Allah ka ƙara sassautawa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Liman, oh, akwai wanda an ka ɗauke ɗan uwan shi ƙwarai da gaske. Akwai kuma wannan malam wane ne wanda shi ma ɗan shi an ka ɗauke shi. To muna roƙo ga Allah ya kawo mishi sauƙi. Tijani, eh, to shi ne ka waɗi ɗan malam Isa mai hulla, an ce an ɗauke shi. To Allah ka ba shi mahita. Akwai na'ibi na Rabi'a wanda dai an yi Sokoto da shi, Malam Jambako, Malam Sani Jambako, an yi Sokoto da shi. To akwai Malam Kabiru Umar Maru ya kammala wata murnar ma bai ana buga waya, ina buga waya shikenan ce to maganar mu dai kaza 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 shikenan.
Akwai Amira Famo.
Eh.
Ita ma ta haɗa ta samu kariya.
Inna lillahi wa inna. Ta yi Amira fa ta samu haɗari. To Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Wacce asibiti?
Wagga ta kashi ta samu.
Ko ta samu ru. Eh. Wani Bashiru, wanga Bashiru Tela. Inna lillahi. Yayan Dokta wannan Umar ko? An Kano da shi. Sai to Allah kaddarori malam ga sunan iri-iri suke ta zuwa. To Allah ka bashi lafiya shi ma da sauran marasa lahiyar mu waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, na gidaddaji da asibitota, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Dr. Aminu, eh, gashi shikenan ne watan kawai don ɗaya an bashi umarni ya bar taka ta, don dole ba daɗi an ka ga sigar tahiyar da ya yi, amma dai yana tuka mota haka nan yana komi da komi. To Allah dai bashi lafiya. Manaja. Oh, manajan nasiha. Oh, hadari ne samu ko? Haka nan dai. To Allah ya kawo sauƙi, Allah ba da lafiya, Allah ba da lafiya. Birnin Yero. An sako su. Kuma a nan Birnin Yero. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka ba su lafiya. Akwai yaron mu shi Salahuddini yana can Kano, za a yi mashi dai aiki. Matsalar ta dan shahi lakka da kuma karewa ga abin nan ne ga kunkuru haka. To Allah ba su lafiya. Subhana rabbika. Akwai mu da annan wurin Malam Atiku wanda aka yi haɗari can an ka buge shi da shi da ɗan kabu-kabu wanda ya rasu. Eh? O ɗan kabu-kabun shi an mahaifinsu. Shi kuma wannan an ce ma'aikacin UBE ne ko? NYSC ne. To duka Allah ji kansu. Allah ji kan marigayenmu maza da mata. Akwai shi ma ya bake, Allah ba shi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.